Likitan ƙwarai baya shakkar yayi gaskiya.
Komai zagi.
Karka ƙwarai gyara shi ne aniyar ka mai ƙarfin lamba.
Kan na za cikin waƙar Allah ɗaya zan.
Raƙumi ne aka shirya za a kai su kasuwa gobe shi da ɗan uwansa.
To fa.
Sai ɗan uwan ya ce Allah sa a sake danƙa ma hannun musulmi, musulmi ne zai sai da raƙuma.
A'a.
Sai babban ya ce ka yi addu'a Allah ya sa a danƙa ma hannun mai imani.
Kawai.
Ɗan ƙaramin ya ce me yasa ka ce haka? Ya ce an baka tarihin wannan na baro.
To fa.
Ka san an ɗan adam yana da rashin mutunci.
Sosai mako, musamman a wannan zamani, Alhaji Garba.
Sai ɗan uwansa raƙumi ya ce to ya aka? Ya ce ai wata ran da ya je da yake ni wanda na baro ba fatake ne, amma irin ɗan bankwai ne mai ɗaukar kifi. Ko da wani lokaci zai loda masa kifi daga teku ya kawo shi tudu, tafiya kwana 3 ake yi. Ya ce sai wuni a tafi bai ci abinci ba.
Subhanallah.
Rannan shi mai raƙuma ya sako zai ɗanyi fitsari. Sai raƙuman nan ya je yana ɗan cin ƙaya.
To fa.
Mai raƙuma da ya gama fitsari ya zo ya same ya kama ya da zagi, ya ce ɗan banza baka da abinci sai ƙaya. Daga wannan ƙaya sai wannan ƙaya. Shi kuma raƙumi a zuciya zai ce to kai nan uwa ka ɗoro mun.
To fa.
Kifin da ka ɗoro mun ba ƙaya ce fal a ciki ba.
Gaskiya ne kam.
Dan adam sarkin wulakanci, muna cin ƙaya kana zagin mu, kana cin ƙaya kana hawan mu.
To fa.
Sai ƙaramin raƙumi ya ce wallahi na fahimce ka, ya ce to Allah kai mu hannun mai imani.
Allah sarki.
Ya ce to kaga wannan tunda ya saye ni bai taɓa zagi na ba.
Na baba duniya almara.
To ina baka labari, ita ce wannan yan gangan ko suke ciki. Wannan kalmar da ka faɗa ka ce wai mu jira waye waye, duk ka rabu da su, talaka ya gane su. Talaka yanzu shi ma yana da hankali irin na wancan raƙumin aiko.
Gaskiya da alama.
Eh, duk su gama abun su yana kallon su suna zagin mai cin kaya, su kayar suka bari.
Kuma abin da zai baka mamaki, shugaban ƙasar nan fa yana ƙoƙari, Alhaji Garba. Yanzu haka batun tsaron nan na jihar Benue ya buƙaci hukumomin tsaro su ƙoƙari su kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke faruwa.
Bari ka ji abin da ya ce yau, Kabiru.
To Alhaji Garba.
Sai da ya ɓata ransa sosai. Ya kuma harari kowa ka zuba mai ido.
To fa.
Ya ce kai jami'an tsaro, enough is enough, kana ji kowa ya shigo hayyacinsa, an zo ƙarshen makura.
To fa.
Ya ce tsaron Najeriya akwai wargi a ciki. This is a barbarian attitude.
Haka ya faɗa?
Ya ɓata rai, na gaya maka fa sai da ya fushi ko?
Kai.
Ya ce to ku kiyaye ni. Ya ce idan ba za a maza a tabbatar min da tsaro a Najeriya ba, to zan yi canje-canje masu zafi.
Allah sarki shugaba Tinubu.
Ko da ji ko da duba agogo a iya cewa 12 saura kwata na busa ƙahon tashin kiyamar shugabannin da aka zaɓa a kakar zaɓen shekara ta 2023. Inda wasu da yawa daga ciki koda sun sake fitowa a zaɓen shekara ta 2027 da alama dai a iya cewa sai sun riga rana faɗuwa. Amma daga cikin wanda aka yi ittifaki baki ya haɗu, shugaba Ahmad Bola Tinubu shine wanda zai lashe zaɓe babu gargada a kan kari. Garba Kora Dawakin Kudu shine ya zo da wannan batu har da zuwan Wike Bila tare da tsaffin gwamnonin PDP a Najeriya.
Yau dai mai girma Wike maganin PDP.
Gaskiya ta tabbata.
Ya haɗa kan tsofaffin gwamnoni, ya je ya ga shugaban ƙasa da su sun masa barka da sallah.
Ka ce PDP ta bani ta lalace ta gama yawo.
Ta daɗe da banuwa, ta daɗe da banuwa, ba yau ta banu ba. Ai dama in ka gina ƙarya ka san ƙarya za ka girba ko?
A'a, idan Allah ya taimake ka ka zuba taki da yawa sai ka girba alheri.
Yamma za ta fara girma kenan. Ka yi ƙarya da takin ta ai ka mutu. Eh, ƙarya ta ji taki ai ka shiga uku, Kabiru.
Sai ka yi da ₦1,000 baka tsinci 100,000 in Allah ya sauka.
Ba rabo ba ne wannan, ai ka san kayan wani ka ɗauka.
Kai na baba na yada na tsinta riba kenan.
A'a, ba rabo ba ne, kai da kai da 1,000 ba sai ka jira Allah ba? Kuma ka tsinci 100,000 ba sai ka nemi mai ita ba?
Ba ka tsammanin a yanzu zamanin nan mutum yana tafiya yana Allah sa an yi tsuntuwa?
Ai ku ka yi tsammanin shiga wuta.
A'a.
Domin ita lahira ba ta jiran kowa dan zancen sa, dai ta jira idan aikinsa.
Eh?
Eh, daga gaskiya sai kin bata, Kabiru. Mai girma Wike muna godiya.
Ta mawaƙin na ya ce ko bara kake karkaba ofishinta.
Karkaba ofishinta yar banza, mai girma Wike muna godiya.
Wato Wike dai kun samu sarkin yaƙi.
Wike sarkin yaƙin Tinubu.
Kuna gida yake muku yaƙi.
Kabiru, ai shi yasa nake ƙara girmama shi kullum.
Eh?
Eh, haka yake Kabiru.
Amma fa tsayan nasara sai za shi gida. Kada fa kuna can kuna musu lami su kuma suna gefe su ne muku tubbu.
A'a, ba wani tubbu da za su yi mana, kaga Kabiru.
Na'am.
Ita wannan siyasa da kake ji da gani. Bari in baka labarin shi raƙumi da ɗan uwansa.
To me ya faru?
Raƙumi ne aka shirya za a kai sa kasuwa gobe shi da ɗan uwansa.
To fa.
Sai ɗan uwan ya ce Allah sa a sake danƙa ma hannun musulmi, musulmi ne zai sai da raƙuma.
A'a.
Sai babban ya ce ka yi addu'a Allah ya sa a danƙa ma hannun mai imani.
Kawai.
Ɗan ƙaramin ya ce me yasa ka ce haka? Ya ce an baka tarihin wannan na baro.
To fa.
Ka san an ɗan adam yana da rashin mutunci.
Sosai mako, musamman a wannan zamani, Alhaji Garba.
Sai ɗan uwansa raƙumi ya ce to ya aka? Ya ce ai wata ran da ya je da yake ni wanda na baro ba fatake ne, amma irin ɗan bankwai ne mai ɗaukar kifi. Ko da wani lokaci zai loda masa kifi daga teku ya kawo shi tudu, tafiya kwana 3 ake yi.
Ya ce sai wuni a tafi bai ci abinci ba.
Subhanallah.
Rannan shi mai raƙuma ya sako zai ɗan yi fitsari. Sai raƙuman nan ya je yana ɗan cin ƙaya.
To fa.
Mai raƙuma da ya gama fitsari ya zo ya same ya kama ya da zagi, ya ce ɗan banza, baka da abinci sai ƙaya. Daga wannan ƙaya sai wannan ƙaya. Shi kuma raƙumi a zuciya zai ce to kai nan uwa ka ɗoro mun.
To fa.
Kifin da ka ɗoro mun ba ƙaya ce fal a ciki ba.
Gaskiya ne kam.
Dan adam sarkin wulakanci, muna cin ƙaya kana zagin mu, kana cin ƙaya kana hawan mu.
To fa.
Sai ƙaramin raƙumi ya ce wallahi na fahimce ka, ya ce to Allah kai mu hannun mai imani.
Allah sarki.
Ya ce to kaga wannan tunda ya saye ni bai taɓa zagi na ba.
Na baba duniya almara.
To ina baka labari, ita ce wannan yan gangan ko suke ciki. Wannan kalmar da ka faɗa ka ce wai mu jira waye waye, duk ka rabu da su, talaka ya gane su. Talaka yanzu shi ma yana da hankali irin na wancan raƙumin aiko.
Gaskiya da alama.
Eh, duk su gama abun su yana kallon su suna zagin mai cin kaya, su kayar suka bari.
Kuma abin da zai baka mamaki, shugaban ƙasar nan fa yana ƙoƙari, Alhaji Garba.
Kabiru, ka rabu da kowa ka kama Allah. Tinubu, muna faɗa ƙoƙarin Tinubu, inda muka yi ƙarya a fito a ƙaryata mu, ai ba laifi ba ne ko Kabiru?
Yanzu haka batun tsaron nan na jihar Benue ya buƙaci hukumomin tsaro su ƙoƙari su kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke faruwa.
Bari ka ji abin da ya ce yau, Kabiru.
To Alhaji Garba.
Sai da ya ɓata ransa sosai. Ya kuma harari kowa ka zuba mai ido.
To fa.
Ya ce kai jami'an tsaro, enough is enough, kana ji kowa ya shigo hayyacinsa, an zo ƙarshen makura.
To fa.
Ya ce tsaron Najeriya akwai wargi a ciki. This is a barbarian attitude.
Haka ya faɗa?
Ya ɓata rai, na gaya maka fa sai da ya fushi ko?
Kai.
Ya ce to ku kiyaye ni. Ya ce idan ba za a maza a tabbatar min da tsaro a Najeriya ba, to zan yi canje-canje masu zafi.
Allah sarki shugaba Tinubu.
Ya ce soja zan yi maganinsa, ɗan sanda zan yi maganinsa.
Da gaske yake fa a wannan ƙasa, Alhaji Garba.
Ai da na duba jaridar na ce well done Tinubu, well done Tinubu. Eh,
Turanci na daɗa nuna, Alhaji Garba, kace well done, well done.
Kuma da ya ɓata ransa, ka san yadda ya haɗa kai da Ribadu.
To fa.
Sai Ribadu ya mata yan jami'an tsaro insecurity imar haka da kai, ya ce yes oga.
Kawai.
Wai irin zan zagi kowa ɗin nan, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri sa Ribadu.
Allah sarki Malam Nuhu, bawan Allah, shi ma yana ƙoƙari, wasu ba su hange.
Malam Nuhu sarkin gas, kaga kar ma su hanga, kar su hanga. Mu ai abin da muke so, kaga duk abin da muke so a duniya Allah ya karɓi aikin mu.
Kai Alhaji Garba. Gaskiya ne.
Annabi ya san da zuwan mu, ba haka mu ne
Wato san Allah ya fi na taron dangi.
Ba haka mu ne suke cewa ba an saki maragata?
Gaskiya.
Eh, mu abin da muke kallo, kowa ya gama ƙaryarsa gaskiya ta yi rana. Kowa ya gama munafuncinsa gaskiya ta bayyana. Ai
Wato ko wannan yayi daidai da kalaman shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Farfesa Sale Pakistan ne.
Farfesa Sale Pakistan ta yi daidai da kalmarsa, ka san abin da ya ce da alhazai? Ya ce alhazai ku yi shugaban ƙasa addu'a saboda gaskiyarsa da amanarsa.
Kan wani kuma ya ce kuɗin sai biya, don me zai sa shi addu'a?
To wai ni Kabiru he fa na hana ka zancen kuɗin nan, kaga ba wai kai kuɗi.
Abin da nake nufi, Alhaji zai ce kuɗin sa ya biya ya je maka, don me za a ce wa shugaban ƙasa addu'a?
Da Alhaji ya biya kuɗinsa ya je maka, bai ga adalcin da hukumar alhazai ta yi mar ba shi alhajin.
A bana dai an sha romar gada da daɗi, na ji suna faɗi da kansu.
Haba Kabiru, Alhaji ina sallah kalau, ina sajada kalau, ina ruku'u kalau, ina kaga alhazan nan fa na baya da ko ta sha ba sa iya kaiwa fa.
Subhanallahi.
A zo a yi ta dubi dubi a hurubi a dinga nan ka bata a sharar sattin, ka bata a sharar Mansur, duk ba talauci ne yake sa ake bata ba.
Iko sai rabbi.
Alhaji ya ɓadda guzurinsa yau Pakistan ya ce kun ga hukumar alhazai ku yi mana ragi, ne abokinku ne.
Allah sarki.
Kowa ya san a ƙasar nan ne karatu, wani balarabe ya ce kalas.
Kawai magana ta yanki, an yanke ta.
Eh, magana tun daga nan aka yi masa ragi. Duk ƙasar nan ba wanda bai samu sauƙi a hukumar alhazai ba.
Rijalukum nisa'ukum ukhruju latal ab.
Allah ya gafarta Malam Kabiru, yau ta bayyana malami ne.
Eh na.
Kaga makaryaci fa ba zai rabu Tinubu ba.
Eh?
Duk wannan yan rarrage fa ƙarya aka gani sun shishirga aka kore su.
Ka zo da gaskiya a baka amana.
Saboda gaskiya a baka amana, ka yi gaskiya ka karɓi amana, Kabiru.
Najeriya dai ana samun sauƙi da sannu.
Ai za ta bayyana ne, da bari a gama dibi-dibi, ka gane?
Duk da dai a nan fa na ga wani tashin hankali ya tunkaro ku. Dan Peter Obi ya ce akwai buƙatar 'yan Najeriya su yi tunani su sauya salon zaɓen shugabanni.
Shi ma ba dan bai da basira ba sai ya ce musulmi ku yi min addu'a.
To fa.
Bashin kaina ya yi min yawa.
Allah sarki.
To bai sani ba zai dubi-dubi da yawo gari gari, zai zama shugaban ƙasa ya biya kansa bashi can ga su gada, in ji makaɗin zomo. Ya ce muna nan a lanho.
To amma baka tsammanin 'yan Najeriya za su kira ku duk ɗaya taron zaka zani makaɗi a gidan mabushi?
To su 'yan Najeriya da namu ai da ba namu ba ko?
Gaskiya ne.
Ko kai ɗin nan ko ni ɗin nan, duk duniya ai ba wanda yake da nasa ba da ba nasa ba, kowa yana da nasa da ba nasa ba ko?
Haka take kuma haka za a ci gaba da yi.
To tunda Allah ya raba masoya bai ya bai Tinubu kuma ya bashi makiyansa, to wa zaka ji tsoro a ciki?
Gaskiya ne.
Ai Allah ne kadai abun tsoro, domin shi yake maganin matsalar ka kowaye kai.
Nan ma majalisa ta fara tattauna gyaran kundin tsarin mulki domin ganin cewa an magance matsalar tsaron na ƙasa baki ɗaya.
Ai ka san muna da wata matsala ta dokar ƙasa.
To.
Ba za ka yi kan mai uwa da wabi ba.
To Ruba da ya fusata.
Eh?
Ya fusata, ya ce to in haka ne ƙasar nan mutukar masu laifi da an bi su za su gudu. To ya kamata mu ɗau mataki, majalisa ta gyara constitution, idan a ƙauyen ku akwai ɗan ta'adda ko ku fito da shi ko a yi muku ruwa.
Ba to yi.
Eh, ko a yi muku Eh, saboda haka kowa zai dinga kawo mai laifi daga garinsu.
babbaki.
In aka gyara constitution, Kabiru, inda mai laifi a garin ku da kanka zaka tare unguwa ku ɗaura mai igiya kamar maraki.
Tafa.
Eh, ku ce da gwamnati gashi kar a shigo mana unguwa.
Kawai.
Eh, shi kadai ne kazami.
Hanyar lafiya bita da shekara.
Eh, shi kadai ne kazami, ku tafi can ku yi mar wanka da ruwan harshashi.
Yau kuma ɗan takararka na gwamna.
To.
Wa kenan in ka cinta?
Barau sanata.
Na ɗauka ka manta.
Kai ne zaka manta, Kabiru.
Kai na baba, ni ma na ci kashin sa ba yaƙi, na ni ina mantuwa.
Ai guri uku ba a manta su, Kabiru.
Da ina da ina?
Da inda aka dake ka, da inda aka sauke ka, da inda aka haife ka. Ba wanda zai manta wannan guraren.
Ka san ai yau ya zo jihar Kano tare da shugaban jam'iyya Abdullahi Abad Dan Sarki da minista Ata.
Ɗan sarki jikan sarki maganin Yahudawa.
Eh, sun yi rukuni sun je Kabo, ka san shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Kabo ya rasu.
Allahu akbar.
To sun je ta'aziyya wannan rana.
Allah ji kansa da gafara, Kabiru.
Kuma ga tsohon shugaban karamar hukuma shi ma na Dala, Madakin Gidi, shi ma Allah ya mai rasuwa sanadin wani hadarin mota.
Allah masa gafara. Shi yasa muke cewa jama'a ji tsoron Allah, a daina ya mutane sharri.
Gaskiya.
Kawai ka cika koshi ka ce baka ƙauna wani wani barawo ne. To ai na yi satar.
Lalle.
Eh, ka je gidanku ka gode Allah. Kai da abin da zaka yi ka dinga zikiri. Mutuwan nan numfashin ka tafiya yake yana karewa.
Wallahi dai babu rana ba lokaci.
Ai shi yasa malami da ya ga dan boko ya ce Allah sarki duniya garin wawa.
Eh.
Ya ce ba zai cinye biliyan 1 ba, amma ya saci biliyan 10.
Allah sarki.
Ko me zai da shauran oho.
Jiya dai taro ya yi taro a jihar Gombe.
An sha taro a Gombe.
An ce an ga tsabga a sama.
Ba komai, darajar jam'iyya ne. Ai a cikin hira ta jiya ne maka wata magana aiko.
Eh.
Na ce maka ka san jam'iyyar APC ta cika da mutane.
Shikenan kuma ku fara faɗa.
A'a, ba faɗa maka yi ba.
To doke-doken doka ku kai?
Ai jam'iyya in ta shahara haka take, Kabiru. Eh, wani ma da zai min waya, mai girma Abdullahi Umar Ganduje an kai ma hari za a soke shi. Na ce a to Ganduje bai san da wannan bai karɓi shugabanci, ai ya daɗe da sanin wannan ko?
To fa.
Mutumin da yake siyasa tun daga girasuru.
Sun ma manta yana da maganin tsini da tsitaka da wuka ne?
Ka ƙyale su masu ƙare su, ai waɗannan mutanen ne suka yi mana magudi.
Eh.
Sun ga jam'iyyarsu ta lalace kuma jam'iyyun nan na adawa ba su da haƙurin gwamnati. Eh, an taɓa an ji daɗi, ana so dole sai
Ai fa an ce je sun kwana suna murna suna dara da tsalle a garin nan.
Dama su suka turo mana yara.
A'a.
Eh, suka ce da kun ga wani abu dugu-dugu ku ce sai wani.
To fa.
To wannan da ku kuka yi shi?
Ina.
Allah ya yi abin sa ka zo yanzu kana sabunta, kai zaka sabunta?
Ina.
Ba ga kowa da garin su, muna gane namu da ba namu ban ji akuya da ta ga kare.
To fa.
Eh, kare ya shigo garken awaki zai ci dan jinjiri. Ta zabga maka hoto ce fita mun san namu munafikin banza. Eh, su ma aka yan sanda suka yi musu.
Na baba, na baba, duniya almara.
Aka dinga ɗaukar sa da daidai ana jefa a cikin hilar.
Na baba, duniya almara.
Haka yake, Kabiru.
To da me zaka rufe mana?
Muna roƙon 'yan Najeriya a yi wa Tinubu addu'a. A ringa yi wa Najeriya addu'a, Allah ka dawo da Najeriya cikin daidai, Allah ka warware mana matsalar mu ta Najeriya.
Amin ne.
Muna godiya, Kabiru.
Likitan ƙwarai